دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu albarka, muna muku sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau muna darasi na 18, wanda har yanzu darasinmu yana bayani ne akan falala na shi wannan wata da muke ciki, watan azumin Ramadan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya samu ga ƙarshen shi lami lafiya. To daga cikin falalansa, daga ciki bayan mun yi magana akwai sallar itika, akwai sallar tarawihi, ko kuma ƙiyamun layl, ko kuma ƙiyamun Ramadan, ko kuma sallar tahajjud. To duka wa'annan suna ciki. To daga ciki akwai wani aiki babba wanda ake kiran shi itikafi. Itikafi yana daga cikin wato manya-manyan ibadu da mutum yake yi, wanda galiban ba a yin shi sai cikin watan azumi. Domin watan azumi ana yin itikafi ne da azumi a baki. Sa'an nan kuma ana son mutum ya siffantu kamilan da siffa irin ta mala'iku. Shine gashi yana azumi, gashi baya cin abinci, gashi ibadarsa ita ce tasbihi ko karatun Alkur'ani, wasu abubuwa dai wanda zai yi wanda yake gaba ɗaya a wannan lokaci wato ibada ce yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi kamar yadda ya zo cikin hadisi na Aisha radiyallahu anha, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi kana ya atakifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. To gashi kuma itikafin ya kusa insha Allah 20 ga wata. Summa atakafa azwajihi min ba'dihi, sannan matansa suka yi itikafi bayan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi. Itikafi shine mutum ya lizimci masallaci da niyyar ibada, ya zauna a ciki. Mafi ƙarancin shi shine kwana da yini, mafi yawancin shi kuma shine wato kwana 10 ƙarshe na watan azumin Ramadan. Saboda haka Imam San'ani yana cewa cikin wannan akwai dalili na yin itikafi. Itikafi sunna ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lizimci yin itikafi har ya bar duniya yana yi. Allahu akbar. Ka duba manzon Allah sallama shine shugaban halitta, shine kwamanda na soja, shine shugaba malami mai koyarwa, annabi mursali. Amma duk da haka ayyukansa, shugulgulansa ba su hana shi yin itikafi ba. Amma mu yau kullum sai mu ce aiki ya hana mu, ba za mu iya yin itikafi ba. To Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa mu ma mai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Itikafi, mu lura a wannan zama da mutum zai yi, jin daɗi fa babu shi. Harkar duniya duk ka tarkata ka ajiye su a gefe, ka ɗebo gaba ɗaya wato tunaninka da ranka da ƙwaƙwalwarka da jikinka ka miƙa wa Allah maɗaukin sarki. Kana masallaci, sai dai abin da ba a rasa ba na bacci wanda yake zai zo ya rinjaye ka, za ka ɗan kwanta ka kwanta ka huta. Ana son mai itikafi ya yawaita yin salloli, ya yawaita karatun Alƙur'ani, yawaita istighfari, yawaita addu'o'i da shauransu. Ba a cika so mai itikafi ya shigaltu da harkar neman ilimi ko ya shigaltu da wasu abubuwa ba. Mai itikafi baya zuwa sallar jana'iza, baya zuwa kasuwa ya wani abu, sai dai idan wato matsaloli nashi wanda yake ba wanda zai iya biya mishi wannan buƙatar sannan ya zo ya yi. Kamar misali zai fita ya biya buƙatar shi na bayan gida, bawali, ko kuma biyan buƙata na abincin da zai ci ba wanda zai kawo mishi, ko biyan buƙata na magani, ciwo ya kama shi zai fita ya je sai magani. Idan larura ne wannan an yadda, amma in ba larura ba ne, idan mutum ya fita ya je ci gaba da harkokin shi, to itikafin shi ya ɓaci. Sannan ba lokaci ne na business ba, ba za ka zo da waya kana chatting wai kai kana itikafi, kana maganan business ɗinka, ga duk abun da kake yi bai tsaya ba, baka tsaya da zuciyarka bata tsaya ba. To wannan ba shakka itikafi mutum ya je yi ba, ya je tafarruji ne da hutawa da walawa a cikin masallaci da kuma nuna mutane cewa shi ma yana ibada. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya kawar da mu daga dukkan bacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka ilaik.
صدور.
دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.